والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine takaddan al-mudhakkiratu fi tajwid. Wannan shine takaddan da za mu karanta akan tajwidi, wato wani ɗan handout ne aka yi akan tajwidi, akan riwaya na muka duba bi riwaya tajwid, tajwidu riwayati Hafs an Asim, riwayan Hafs an Asim, tariq al-Hirz al-Amani, wato tariq al-Shatibiyya. Kusan duniya yawanci muna karatu ne da ƙira'a na Imam Asim, riwayan Hafsu. Kamar yadda muka sani, shi Imam Asim yana da wanda suka yi riwaya a gurin shi guda biyu, da Shu'ba da shi Asim, shi Asim, shi Hafsu. Sannan mun san cewa ƙira'at guda 10 ne, da kowanne da riwayat ɗin shi guda biyu biyu wanda suka shahara, da ga kuma shadda a gefe. Malam ya ce wannan wanda ya rubuta wannan takaddan khulasa ne ya yi, wato summary ne na tadris akthar min 36 aman. Summary ya yi na kusan experience ɗin shi na shekara kusan 36 na karanta da tajwidi. Shi ne wanda ya wallafa, shi ne Khadimu Kitabillah Al-Majid Doktor Muhammad Nabahan bin Hussein Misri, ɗan Misra ne. Ba tare da mun cika magana ba, za mu shiga kai tsaye cikin karatu. Mun yi bayani cewa Asim, wane ne Asim? Asim ɗin nan shine huwal qari'ul Kufi, makarancin nan na garin Kufa, ash-shahir, shahararren nan malamin hadisi Abubakar Asim ibn Abin Najud. Wasu suna ƙirga cikin tabi'ai, mutane sun yi karatu da yawa a hannunsa. Mutum ne wanda yake da adabi, yana da fasaha. Ya yi karatu a gurin Aliyu ɗan Abi, a gurin Abi Abdurrahman As-Sulami, Abi Abdurrahman As-Sulami, daga Abi Talibin, daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma ya karatu gurin Ziru bin Hubaishin, shi kuma Zir ɗan Hubaish ya yi karatu gurin Abdullahi ɗan Mas'ud daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mutu shekara ta 27 wa mi'a, 27 wa mi'a, 127 bayan hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Imamu Asim wanda za mu yi karatun Ƙur'ani da ƙira'arsa. Ka a tambaye ka ƙira'a wa kake karatu da shi, ka ce wai ƙira'an Sudais ko Husri ko Abdul Basit. Wa'innan sauti ne. Wato wannan shine ƙira'a. Da wani ƙira'a kake karatu? Ƙira'an Imamu Asim. To da wani ruwaya kake karatu? Kana karatu ne da riwayan Imamu Hafsin. Shi ma makaranci ne, al-Mutqin al-Imam al-Kufi, shi ma ɗan Kufa ne. Abu Umar Hafs ibn Sulaiman al-Ghadiri, an haife shi shekara ta 80 bayan hijira. Shi kuma yana tare da Asim. قال الذهبي أنه إنه ثقة ثبت ضابط. Imam Zahabi ce thiqa ne kuma thabtun, tabbatacce, abin yadda ne wurin al'ada. Sannan yana da alaƙa da shi Imamu Asim, ya kasance agola ne a gidan Imamu Asim. Saboda haka wannan shi ne abu na gaba. Saboda kenan in kana karatu ne da wa ƙira'an Asim, riwayan Imamu Hafs. Saboda haka duk tajwidin da za mu yi, za mu yi shi ne akan wannan ƙa'idan na ƙira'an Hafs a Asim, riwayan Hafsu. Sai kuma akwai abin da suke ce ma hanya, ɗariƙa. Akwai hanya. Za mu yi amfani da ɗariƙan Hirzul Amani, Alhirz. Akwai turuq, akwai kaɗan ɗariƙar wannan shi ne ɗariƙar Shatibiyya. Akwai kuma ɗariƙan Ɗayyibatun Nashri na Imam Al-Jazari, shi yana da turuq da yawa.
Wa kitabu Hirz al-Amani wa Wajh tahani, wanda aka fi saninta da Ash-Shatibiyya, wanda Imam Shatibi ya mutu ne shekara ta 590. Saboda haka kenan an tambaye ka kana karatu ne da ƙira'a, za ka ce ƙira'an Asim, riwayan Hafsu, ɗariƙa ta Ash-Shatibiyya, ɗariƙa ta Ash-Shatibiyya. Arkan ma'rifat tajwid, dole ne wurin sanin tajwidi mutum ya san abubuwa, ya lura da abubuwa guda huɗu. Abu na ɗaya, mutum yana da kyau ya lura da ma'rifatu makharij huruf, mafita na haruffa, wanda muna da darasa wanda muka yi na makharij da hotuna. Dole ka san kowane harafi daga ina yake fitowa saboda ka tsira. Na biyu shine ma'rifatu sifatul huruf, ka san siffan nan kowane harafi. Na uku shine ma'rifatu ma yatajaddadu min al-ahkam inda tarkib al-huruf, in an haɗa harafi da harafi me zai faru, shine wanda za mu yi yanzu. Sai riyadul alsun lisan wa takrar, sannan mutum yawan maimai shine abin da zai taimaka maka. Duk sanin ƙa'idanka ba ka yi kuma a gaban malami ana gyara, to akwai matsala. Wannan shine a taƙaice abubuwan da za mu lura da su. So za mu shiga meye tajwidi insha Allah. Assalamu alaikum.